Na farko wanda ya kamata ku sani, ya kamata duk inda ahlus sunna yake ya gode ma Allah. Biɗa ƙarya ce, macijin roba naka ba wasu tsoro. Wannan ya nuna duk inda ahlus sunna yake wa aba man aba. Saboda haka masu bautar kaburbura hankalinsu ya tashi. Allah ya jefa su mugun hannu. Kuma insha Allahu biɗa ta zo ƙarshe. Da na yi niyan mu zo da littafai mu yi karatu, sai na ga to mallaman ba su yi magana ba, jahilai an ka turo. Saboda haka kawai sai mu wa mutane ishara, saboda mutanen da kake kiraye-kiraye a sauran jihohi cewa suna kira gawa ya ɗau mataki, suna kira gawa ya ɗau mataki. Wato ‘yan uwa, abin da ya kamata ku lura, mumini mai basira na a kowane lokaci, ba a yaudaran mumini. Allah su Salihu nasara akan maƙiyansu. Yana can suratul Naml, Allah maɗaukaki yake cewa wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce wa kana fil madinati, ya kasance a garin Hijir, garin Samudawa, mutanen Annabi Salih, tis'atu rahadin, akwai wasu 'yan ta'adda guda tara, wasu mutane ne guda tara. Me aikin su? Sai Allah ya ce yufsiduna fil ardi, suna ɓanna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Su aikin su kawai ta'addanci, ɓanna. Wai mi sun kai Allah don ya zama izina gare mu? Allah ya ce abinda sun ka ce taqasamu billahi, shine qalu taqasamu billahi. Abinda sun ka ce ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi'lu amrin na, kowa ya zo mu yi alƙiyana a ƙulla ma makirci, a yi komi, sai an kashe ka, su riga kowa zuwa jana'iza, kuma su aza kuka su ce su an kawo mutuwa. Wallahi ranka daɗe kan makirci, wani irin makirci. Kun ga makaran sai ta zo nikira li ta'zimil makari, don Allah ya nuna duk wani munahuki ya ƙulla, munahukin ɗan siyasa, munahukin basarake, munahukin mallami, an haɗu wa makaru makaran. Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ya ce wa anjayna allazina amanu, mun ka tsirar da waɗanda suke masu imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance masu tsoron Allah. Ya za a yi amfani da su wurin campaign. Dama abinda an kai, masarautar mai alhorma sarkin musulmi tana da matsala da Malam Musa Ayuba Lukuwa, gwamnatin jihar Sokoto tana da matsala da Murtala Asada. To yaya za a yi? Shine a yi amfani. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rayuwa ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu bai yiwa ta mutu sai da izinin Allah. Ya kuke tsammani wannan dan ta'adda inda bidiyo guda ya ce zai kashe gwamna, yana sake awa guda waje? To masu cewa a ɗau mataki ko tafai mun ka karanta sun kai ta hauka, a kawo mallamai a ce a haɗa su hilin sukuwa. Na rance da girma Allah, in an ka kai mu hilin sukuwa ba mu kawo dalili ba, a kashe mu, a yi mana hukunka ga an yi an shirya wani fim, abinda an kaso sai an zo an buga, an yi kashe-kashe, an yi komi, sai gwamnati ta ta yi mazurai. Ta yi kwamiti na bincike, an dakatar da Malam Musa Lukuwa da Murtala Asada daga kowane abu sai an gama bincike. Ku saurara. Don haka gaba ta aka son a yi amfani da ita, wallahi Excellency, kayi sake. Kayi sake. To abin da nika so da ku da Allah, ku zama cikin kwanciyar hankali, ku zama cikin natsuwa, ku zama amma cikin taitayinku. Ku zama cikin taitayinku. Allah maɗaukaki ya ba mu ƙa'ida. Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci ya tsallake muku iyaka, kuma ku tsallake mai iyaka. Wallahi duk wanda ya kawo muna hari, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, sai dai uwa ta yi. Wannan da'awa ta manzon Allah, aljanna kai direct. Allah ya ji kan wani bijimin malamin sunna, Ibn Hazm az-Zahiri, yace munaya min ad-dunya ulumun abu gini akan kabari, yace in hadisi ya tabbata daga manzon Allah, ala ra's wal ayn. Don haka munaya min ad-dunya ulumun abusuha wa anshuruha fi kulli babin wa hadirin, in yada su birni da ƙauye, wa alzama darafa suguri mujahidan. Bayan yada ilimi birni da ƙauye, da'awa ta shiga ko ina. Bayan haka wa alzama darafa suguri mujahidan, ina mai lizimtar iyako mutum 20 ko da aka yi, wallahi mai girma gwamna shi na wurin zaɓe wata jiha.
Don Allah, akwai imani ga waɗanda mutane? To shi yasa hankalin suka tashi. Kuna fahimta? Shi yasa hankalin suka tashi. In akwai ire-iren waɗannan matasan masu jini a jika, waɗanda wallahi wala ya khafuna laumata la'ib. Zargin mai ya amso shi da gidan yari, ya ce ya yahe mai, yanzu ya zo zai kashe wasu, wani jami'in tsaro zai na ya kamo shi. Kana kamo shi, gobe yana sa a ɗauke ka, saboda su jami'an tsaro sun fahimci akwai personal interest na gwamnati. Da Malam Musa Lukuwa mu yi mai bayani ga abin da ka faruwa. Tsakaninku da Allah, abin da ka faruwa sai an huɗu jami'an tsaro? Amma saboda mu bi doka, mu bi tsari, mun ka nemi ya ba mu dama. Kun san abin da kwamishina ya ce? Gwamnatin jihar Sokoto in kai shi Religion Affairs. Religion Affairs ƙarƙashin wa take? Karkashin gwamnati. Wai Religion Affairs su kai mai. Kuna fahimta? Wannan na yi shi na masu cewa hukuma, babu wata hukuma da ka ɗaukan mataki. Mu za mu ɗaukan mataki. An maganin ɗan daga ya tsallaka gidan Murtala a farkon mai hitowa. Ahlus Sunna wal Jama'a ba matsoraci na ba. Kana jin kyam sai ka hito a cikin garin Madina, an ka ji wani abu yayi ƙara, ɗan daga yana leƙowa ɗaya a ji shi kwance. Wannan ɗan ta'adda da ake magana ho, Mai Barewa, last month, wata da ya wuce, ya kwashi 'yan ta'adda 'yan uwa ne sun ka tafi nan Bodinga wurin ta'addanci. Jami'an tsaro sun kai abgai, sun ka tada shi, ya hissan musu yuƙa zai sa musu guda, ya daɗe da bibi ne ɗirka mai bindiga. Allah abbe kare mai kwana ba. Shi an mikin da kun ga yana gwadi, kuna ganin ai hannu ne ya zama wangi ko? Allah ya ƙara lankwashe shi. Ma mun yi ɗumumuwa waɗanda jami'an tsaro sun kaɗan kamo da baya, haka nan an ka sake su ga banza. Wallahi ba mu koma yadda wani mutum ko da ƙwara guda rayuwa ce ta yi ga banza. Bi iznillahi, insha Allahu, ana kai muna hari, mu ko za mu kai hari. Don haka in an ka kai muna hari, mun ka kai koma Sunan Kubura ya tabbatar, Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani a Majmu'ul Fatawa abin da ya tabbatar kenan, babban bijimin malamin sunna Abul Fida Isma'il bin Kasir abin da ya faɗa kenan a cikin tafsirul Qur'an al-Azim. Duk ba suna da tafsirin Ibn Kasir ba? Suna da tafsirin Ibn Kasir ko ba su da? To ina wara shine mu zama cikin shiri ko mu ci gaba da karatu. Karatu an ka san mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allaha la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nasi, walakin yaqbilu al-ilma bi qabli al-ulama. Wato Allah bai kwaci ilimi. Hakan ku sani, wannan hadisi da Musa Lukuwa ya karanta, ina yi muku rantsuwa da Allah, babu sahabi ko guda na manzon Allah da an kai saɓani da shi akan wannan hadisi. Duk sahabban manzon Allah, saboda su da manzon Allah ya faɗi sun yadda. In ka jima wani kononi wai halin bacci haka game da littattafan hadisi. Ga jiggan magabata tsakanin sahabbai da tabi'ai da masu bi tabi'ai sun yi bayani filla filla, amma kana nan wawa, duk wanda aka son awa kazahi, awa jiha'i, sai a ce ya ci mutu. Yanzu akwai wanda ka sun manzon Allah irin Ahli Sunna? Akwai masoyan manzon Allah irin Ahli Sunna? Don haka abin da nika son ku sani, rayuwar malamin mu Malam Musa Lukuwa, target ta siyasa aka son a yi da rayuwa. Tana da wafa'i tsakaninku da Allah, tana sa idanu ana cin mutuncin Malam Musa Lukuwa. Wai don ku gano kamar Yahudawa suke, za su yi amfani da kai da baya su kashe ka. Yau wace irin barazana abba awa Malam Musa Lukuwa akan gwamnatin jihar Sokoto ba? Amma da suke munafuka, Allah makirai, babu kowa baya ne. Ya Allah, ka haukata shi. Ya Allah, ka gigita shi. Ya Allah, in malamin addini ne, ka ɗebe mai albarka. Ya Allah, ka ɗebe mai ilimi ne albarka. Ya Allah, duk inda ya shiga ka tarwatsa shi. Akwai wani abu? To abin da muka ce, duk inda Ahlus Sunna yake, dan jihar Sokoto na ya koma can yana bai da ɗan ƙaramin minista, shi annan shina wa Mai Barewa kirari kaza. To ka ce Mai Barewa shi taho. Kuma yanzu don Allah, wanda aka tare da ɗan ƙaramin minista, in ya san kunya, in Murtala Asada na magana, ya kamata shi magana. Kafin ka goyi bayan Mai Barewa, ce ma mai gidanka ina magana shari'ar Murtala Asada. Ya Allah, ka ba shi kariya. Ya Allah, ka tsare shi. Ya Allah, ka tsare mutunci ne. Ya Allah, ka kare mutunci ne. Ya Allah, ka taimaki Ahlus Sunna. Ya Allah, ka haɗa ka Ahlus Sunna. Ya Allah, duk inda Ahlus Sunna yake Najeriya, Allah ka taimake shi. Allah ka taimaki Ahlus Sunna Sokoto. Allah ka ƙarfafa Ahlus Sunna Sokoto. Ya Allah, duk mai sun shi musu barazana, Allah ka yi mai barazana. Duk mai sun ya tunkare su, Allah ka tunkare shi. Ya Allah, ka daidaita biɗa. Ya Allah, ka wace biɗa. Ya Allah, ka wace yan biɗa. Ya Allah, miyagun sarakuna, Allah ka kare su. Ya Allah, miyagun yan siyasa, Allah ka kare su. Ya Allah, miyagun malamai, Allah ka kare su. Ya Allah, muna roƙon ka biya muna wannan buƙata. Ya Allah, ka sa mutuwan Mai Barewa hannun Murtala Asada. Ya Allah, ka sa mutuwan Mai Barewa hannun.
Murtala Asada to haka Ahlus sunna suke. Bai kalli sabanin ba, ya kalli cewa wannan haɗan faɗa na da na waje da na cikin gida, wancan kuma saɓani na na wani abu. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu na aka faɗa min cewa bijinin malamin sunna, Malam Bashir Argungu, ya kawo jiki. Muna roƙon Allah ya kare rayuwar malam. Akwai buƙatar malam ya taho shi ko shi kalmomi. Inda ɗan bid'a yake.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala
الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. الذين ظاهروهم من أهل الكتاب.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mala Allah ya saka ba da alkhairi. Allah ya tsare mana rayuwar malam. Allah ya tsare mana rayuwar Malam Musa Nokuwa. Allah ya ba su kariya gaba da baya. Allah ya kare su daga sharrin makiya. Allah ya kare su daga sharrin yan bid'a. Yan uwa duk uwa da kuma wato sauran yan uwa ahli sunna da ke wannan gari namu na Sokoto, babu shakka sunna sai dai mu ce alhamdulillah. Sunna sai dai mu ce alhamdulillah. Sunna sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda haka abinda muke cewa, maganar da Malam Musa yi mas'ala ce ta karatu. Da ake tunani matsala ce ta karatu. Littafai suna ganin samu magana sallama, to za a fito musu da wannan matsala ƙarara, za a karanto musu manyan malamai na kowane ɓangare waɗanda suka faɗi wannan magana. Sai rayuwar malam, muna addu'a Allah ya kare mana rayuwar malam. Saboda haka Sakkwatawa kun ba ni sha'awa, kuma alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya nuna cewa da a sunna ta yi ƙarfi.
يستغفروا للمشركين، أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Abdullahi ya wuce magana kan ya farko shi ne hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Bayan wannan sai yake cewa shi a Shehu Abdullahi ya ce an faɗa kuma cewa ta sauka lokaci ne wanda hatta 'yan daba, 'yan ƙwaya wai suna da damar su sa baki a addini. Saboda haka abinda muke cewa a Shehu Malam Musa Ayuba Lokuwa hafizahullah, magana ya faɗa ta karatu. Idan malamai ba su san karatun ba, to su nemi a zauna sai a nuna musu karatun. Amma mu ba mu yadda cewa dan ka faɗi wannan hadisin ko ka tafi akan zahirin wannan hadisin wai kai makiyin manzon Allah bane, kai ka zagi manzon Allah. Dan Allah su fito da malaman da suka yi wannan magana din. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka ma Malam Musa da alkhairi, Malam Murtala kuma ambasadon sa Allah ya tsare mana shi, Allah ya masa kariya gaba da baya. Saboda haka ba za mu yi wani dogon bayani ba sai malamai sun fito. Muna jiran lokaci sai a sa rana a tattauna.